مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Manyan baki, musamman iyayen yara da malamansu, da su kuma wayannan wanda muke taya junanmu murna, wanda Allah ya ba wa ikon suka sauke Alƙur'ani, da wanda suka haddace, da wanda suka mai da shi laushi. Muna taya ku murna, ku ce alhamdulillah. Hadda Alƙur'ani, ko da mutum ɗaya ne ya haddace Alƙur'ani a cikin al'ummar musulmi, to ya kamata dukkan gari a taru a gode wa Allah da wannan alheri da Allah ya ba mu. Saboda shi Alƙur'ani shi ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rabin sa na hannun Allah, rabin sa na hannun al'umma, suka riƙe shi ba su fata ba. Sannan an tabbatar da cewa duk wanda kaga ɗansa ya haddace Alƙur'ani, to lallai mai biyayya ne, yana da albarkan iyayen sha Allah ya kawo masa aka samu hadda Alƙur'ani. Saboda haka wannan abun alheri ne wanda yin al'umma gaba ɗaya da ba ta nan, wannan ɗaya da muka taru muna taya shi murnan bikin haddace Alƙur'ani, to da shi ne zai dawo sake rubuta mana sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kada ya ishe mu alheri. Mawucin ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wasiya a kansu, a riƙe Alƙur'ani, a girmama ta Alƙur'ani, a gudun da ta Alƙur'ani. Domin gode wa Allah da wannan nima da ya mana, muna ƙara tabbatar wa duniya insha Allah alherin da yake gaba na duniya ya fi abin da yake bayanta. Saboda shi yana gaya mana lokacin da yake a Bauchi wajen 50s haka, ba su fi su mutum 15 a Bauchi gaba ɗaya ma da ta Ƙur'ani ba, gaba ɗayan Bauchi. Yanzu a Bauchi Allah kaɗai ya san adadin ma da ta Ƙur'ani can Dubai. To ka gani ga alheri da ko ina yana zuwa. To ma dama al'umma tana girmama irin wannan mutane, tana fitar da irin wayannan cikin tsatsonta. To a tabbata Allah yana tare da mu, haka muna gode wa Allah da wannan alheri da ya ba mu, yassare mana Alƙur'ani da alherin da yake cikin sa gaba ɗaya. Allah ya saka muku da alheri. Insha Allah muna kuma kira ga iyayen yara a tsaya musu, a tsaya musu wanda suka fice Qur'ani, a tsaya musu da tilawarsu, kar a kawo wasa a ciki. Allah ya ba ku alheri, kar ku yi wasa. Kuma masu Qur'ani da Allah ya ba ku, kun ga dai darajar da Allah ya ɗauko ku ya zaɓe ku. Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu bai da wani aiki sai Alƙur'ani. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu kullum yana da subuɗinsa da yake yi, ya yi tilawa da daddare, ya karanta shi a takarda da safe radiyallahu anhu. Saboda haka ba wanda yake da uzuri, musamman Batijjani, da zai ce ba zai karanta Alƙur'ani ba. Saboda haka muna kira da kowa da kowa, kar mutum ya zauna ya jahilci Alƙur'ani, shine alherinka. Kar mutum su yi wasa ka ce ko ka tsufa ko ka girma ko ka zama busy, yi ƙoƙari a rana dai duk yadda za ka yi ka samu ko da izu biyu na Alƙur'ani ka yi, kar ka yi wasa, shine kaɗai alheri. Duk darajojin da kaga iyayenmu malamanmu sun samu nan, darajar Alƙur'ani ne Allah ya musu suka samu wannan baiwa. Da saura kar mu yi wasa da wannan alheri da ya ba mu. Ke uwar yaro ko uwar yarinya, wataƙila ke Allah bai miki arzikin haddace Alƙur'ani ba, to amma wataƙila kin yi laushi, da yi ƙoƙari yaron ki ko ƴarki kullum a samu lokacin da zai zo yana karatu a gaban ki, ko da izu ɗaya ne ko da izu biyu, wajen gyara a gyara mishi, don shi ne alheri. Da mun gode wa Allah da wannan nima da ya mana, ya tabbatar mana da wannan cikin karamomin Shehu Ibrahim cewa Allah ya roƙi Allah, ni dai karama ta ka sa Alƙur'ani ya zama mujiza, ya zama karama a cikin Alƙur'ani, ya zama karama ne. Gashi shehi namu kuma Allah ya bashi iko, shi kuma Allah ya bashi ya zama falalar ta ƙare da yawa, saboda yawan ma da Qur'an da suka fita ƙarƙashin shi, wanda ba wanda ya san adadin su. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya taimake mu. Allah malaman ku da suka tsaya suka ba da wannan karatu, Allah ya saka muku da alheri.
Iyayen yara da suka yi ƙoƙari suka ba da damansu, suka ba da yaransu a zuwa Alƙur'ani, Allah saka musu da alheri. Saboda haka muna kira al'ummar musulmi, kar a yi wasa da Alƙur'ani, kar a yi wasa da Alƙur'ani. Shine gata, shine komai. Ba hana ɗanka, ga su yanzu irin wannan yara da sun haddace Qur'ani bai hana su yi karatun zamani, su yi karatun zamani kuma gaba sun ne manya. Shi ne muke cewa Allah yadda wannan ƙasa ta mu Najeriya, alherin da yake tunkaran da Allah ne kaɗai ya sani. Mun gode wa Allah da ni'imomin da Allah ya mana, yawan ma da Qur'ani, yawan mutanen ɗariƙan Tijjaniya, yawan istighfar, da mun gode wa Allah da wannan ni'ima. Mun gode. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات.
سورة الفاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين.
سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
Shiga kabari tare da kai, kai kadai za ka shiga da halinka. Kai mai kyau, Allah ya sa mu gani, za ka ga mai kyau. Ka ƙi mara kyau, za ka gani. Dubi addini ba kowa bane in yazo ya ce maka malami, a'a, ka dube su. To akwai su, Allah ya saka muku da alheri. Ya mu malamai Kano da suka tsaya da iyaye, Allah ya saka muku da alheri. Barkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara kiyaye mu, ya kiyaye mu da dukkan sharri, ya kawo mana alheri da barkar Alqur'ani, barkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح. اللهم صل على سيدنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم.